'Yan sanda sun gabatar da mutane uku da ake zargin su da hannu a harin jajiberin Kirsimeti kan ƙauyuka 15 na yankunan Bokkos ta jihar Plateau. Sama da mutane 85 ne 'yan bindiga suka kame kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Kanun labaran kenan, yanzu sai a gyara zama don jin cikakkunsu tare da ni mai gabatarwa Abubakar Muhammad Biyu. Hukumar 'yan sanda sun gabatar da mutane uku da suke zargin su da hannu a harin jajiberin Kirsimeti kan ƙauyuka 15 na yankunan Bokkos ta jihar Plateau. Da yake gabatar da mutanen ga 'yan jaridu, mai magana da yawun hedkwatar na 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi ya ce mutanen da ake zargin sun haɗa da Ahmed Suleiman, Balkisu Aliyu da Aboki Samuel. Adejobi ya ce an samu waɗannan mutane uku da bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da bindiga ƙirar AK-49 guda ɗaya da harsashe guda 1,000 da kuma gidan harsashe magazine guda biyar. Mai magana da yawun hedkwatar 'yan sandan ya ce yanzu haka mutane uku suna taimakon 'yan sanda wajen zurfafa bincike. Hukumar EFCC ta kwashe fasfo ɗin dakatacciyar ministan jin kai da walwalar al'umma Betta Edu da takwararta tsohuwar minista Sadiya Umar Farouq bisa zargin su da laifin wawushe dukiyar ma'aikatar. Har wa yau hukumar ta kwashe fasfo ɗin dakatacciyar coordinator hukumar na National Social Investment Program Agency Halima Shehu. A jiya ne hukumar EFCC ta kame Betta Edu, daga bisani ta ba da belinta kan sharaɗin za ta ringa zuwa ofishin hukumar a kowane rana domin ci gaba da yin binciken. Sama da mutane 85 ne 'yan bindiga suka kame kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Mutanen da aka kame sun haɗa da mazauna ƙauyen da matafiya. A wani harin da 'yan bindiga suka kai ranar 6 ga watan Janairu shekara ta 2024 kan babban hanyar Abuja zuwa Kaduna, daidai ƙauyen Katari cikin ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna. Fiye da magidanta huɗu ne suka rasa rayukansu, yayin da mutane shida suka samu raunukan harsashin bindiga. Mutanen da suka samu raunukan su ne Jibrin Tasiu mai shekara 27, Jummai Abubakar mai shekara 20, Zafira Abubakar 'yar shekara 11 da Abdulkarim Nuruddin mai shekara 2, sai Chinedu Jerry Moneke mai shekara 37 da Ayo James mai shekaru 42. Mai magana da yawun hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya ce jami'an tsaro su yi musayar wuta da 'yan bindigan. Ya tabbatar da cewa lalle musayar wutan ta rutsa da matafiya, inda suka samu raunuka mabambanta. Akalla mutane 174 ne Isra'ila ta kashe a Rafah cikin jerin gwanon hare-haren jiragen yaki a cikin awanni 24 da suka gabata. Gidan talabijin na Al Jazeera ta habarto cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun tsananta hare-haren ne kan gidajen kwana a Rafah da ke Gaza da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 15, a yayin da asibitin Al-Aqsa da ke Gaza ya cika makil sakamakon ƙarin masu rauni da ake samu daga wannan kisan kiyashi da raunata farar hula da Isra'ila ke yi. Isra'ila dai ta mai da hankalin hare-haren nata ne. Isra'ila dai ta mai da hankalin hare-haren nata ne a tsakiya da kudancin Gaza kan gidajen kwanan fararen hula. Haka abun yake a sansanonin gudun hijira na Al-Maghazi da Al-Buruj, inda hare-haren Isra'ila ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Sojin Isra'ila dai na ci gaba da aikata laifukan yaƙin ne duk da ayyana rage ƙarfin hare-haren da suke gudanarwa a yankin na Gaza, a daidai lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka ke ziyara a yankin.
Da wannan ma muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tashi ga bitar waɗanda suka yi kanu. Tun a farko, mai sauraro, ka ji cewa 'yan sanda sun gabatar da mutane uku da ake zargin su da hannu a harin jajiberin Kirsimeti kan ƙauyuka 15 da ke yankin Bokkos ta jihar Plateau. Har wa yau kun ji cewa sama da mutane 85 ne 'yan bindiga suka kame kan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Ƙarshen labaran namu kenan a yau, sai a tare mu lokaci na gaba. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.